Kowa ya sani sanda nake wakiltan mazaɓan tarayya ta Keffi Karu Kokona, an san duk duniya, duk wanda ke sauraron me ke faruwa a siyasar Najeriya ta majalisa ya san akwai wata murya ta wani Wadada. Yanzu ma da nake an san akwai murya. A Senate ɗin Najeriya an san muryan Wadada. A Najeriya an san muryan Wadada. A wajen Najeriya an san muryan Wadada. Me na yi a kan ilimi daga shigowa na zuwa yanzu suna nan a bayyane. Me na yi a kan kiwon lafiya suna nan a bayyane. Me na yi a kan samo mai yara aiki suna nan a bayyane. Me na yi a cikin ƙudirori na yin titi da samun makarantu da wane ne suna nan a bayyane. Eh, dama ni ai na riga kowa ya san zan nemi gwamna idan muna cikin masu rai da lafiya. Cire tallafin mai ya kawo wa 'yan Najeriya wahala. I mean, yes. Amma da wahalan da tallafin cire mai ya kawo da ci gaba da barin tallafin mai, wanne ne ya fi? Don talaka, shi tallafin man nan don talaka ne. Amma talakan ba daɗin man da yake ji, cire, I mean, tallafin. Don wanda suke rayuwa ta can ƙasan Maiduguri, ta can zurfin irin Adamawa, can su Mubi, nan ka tafi ta wurin Jibiya da ina ne, tuntuni sun daɗe suna sayan mai fiye da yadda kusan double farashin da ni da kai muke saya a nan. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zo ya gani, eh, babu shakka wannan don a taimaki bayin Allah ne, amma bayin Allah suna samun hutu, mutane kaɗan suke kwashe kuɗi. Sai ya ga cewa kuma maganan a cire subsidy ai ba tun daga gare shi ta fara ba. Tun daga Jonathan, President Jonathan ake maganan cire subsidy. A lokacin suka duba a cire subsidy ga ƙarin haraji ga wane ne, ba su yi ba. An zo gwamnatin Buhari ana ta koke-koke akan tallafin mai, an ci tiriliyon kaza, an ci tiriliyon kaza, ba a cire ba. Shi da ya zo sai ya tari haradu da ka ya cire. Kuma ya san za a sha wahala. Amma don a kawo mutane sauƙi aka ta ba da palliatives, ana tura wa 'yan ƙasa 50,000 50,000, waɗansu 100,000 100, an ɗibi kuɗaɗe an ba wa gwamnoni, an turo kayan abinci, an yi waye. Abubuwan yawanci da yawa ba su kai ga bayin Allah ba. Amma kuma ba denawa aka yi ba. Tsarin da ake da sauƙin zai zo a gaba. Idan sauƙin ya zo, zai fi barin tallafin mai da sunan ake barin tallafin mai ana kwashewa. Ko shugaban ƙasa Buhari ai lokacin shi ya ce waye ina subsidy, wa ake kai musu subsidy, kaza, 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 kaza. Amma har ya gama Allah bai ba shi ikon cirewa ba. Wannan ya zo ya cire, kuma ya cire, dole za a ɗan ji jiki, amma da tsammanin cewa za ta haskaka a gaba. To wannan kuma sai an je gare ta. Idan wannan cire subsidy yanzu ita ce mutum zai yi amfani da ya kawo ko ya zantar da hukunci kan me zai samu zaɓen President Bola Ahmed Tinubu 2027. Idan kuma gobe ya yi wani abun daban da ta fi cire tallafin man kuma daɗi wa 'yan ƙasan, 'yan arewan fa ko 'yan ƙasa, me za a ce? Wancan mu bar ta sai lokacin ta ya zo, yanzu mu yi maganan yanzu.
To a ranka a cikin bayanan ka kai bayani akan
Ƙoƙarin mu kenan mu je a matsayin 'yan majalisa mu yi dokoki, mu bi dokokin, mu tabbatar an yi su. In mun samu masu laifi mu ba da su ga hukuma na hukuman zantarwa. Mu ba mu ba ne masu zantarwa, ba mu ba ne masu shari'a.